Sa ki bar ni. Ki gane wanda ke nema wata rana za ya samu wayo.
A'a, ni sai ka sake ni, takarda ta yau za ka bani. A gidanka idan na zauna, talauci shine za ya karni. Eh, na gaji da gafara sabon ga kawo baka sallame ni. A gidanka ba za na zauna ba, roman bakanka ya ishe ni. Har ce mun kake in kai kuɗi maka za ka kai ni. Na duba ban ga hanyar da za ka yi kuɗi ba, kawai ka bar ni. A'a, ka ji ka sallame ni. A'a, kai ni na ce ma ka bar ni.
Talauci ne sanya matata za ta guje ni, saboda ban da shi ne yasa za ta tafi yau ta bar ni. Kuma gashi ina da ilimi a rabu da boko ban da muni, amma a hakan ta ni, ta ce ita ta gaji ta tsane ni wayo.
Idan Allah ki zauna, talauci kar da ya sa ki bar shi. Ki gane wanda ke nema wata rana za ya samu.
Ita ta manta da cewa Allah ne ya jarabe mu. Ƙawarta tana nasiha ko yaushe ta shigo gidanmu. Ta ce ki riƙe mijinki, watan wata rana za ya samu. Ta ce mata ba ruwanki, idan kuma ya miki ki kamu.
A'a, ni sai ka sake ni, takarda ta yau za ka bani. A gidanka idan na zauna, talauci shine za ya karni.
Na sha wahala a kanta duk dan hakkinta na bata. Na yi da ko a baro, sannan na yi da ko a bata. Na yi wanki da guga, na yi walda duka dan na bata. Na yi faskaren itace da shusha ina danci da shanta. Na yi gadi a kanta, na yi wankin mashin da mota. An ɗora siminti a kaina duk domin ta huta. Amma ta manta dukkan abin da nake mata, yau ta ƙi ne.
Da zama ba zan iya ba, talaucin nan haka ya ishe ni.
Wata rana ina gida sai na samu wasiƙa gun ƙawarta. Ta ce ita za ta zauna da ni har ƙarshen rayuwarta. A take abun na yarda dan na yaba da hankalinta. Aka yi auren mu, yau gashi na yi gida da kuɗi da mota. Yannan za mu shopping da matata sai mun ka ganta. Tana gadi a ƙofa da kayan security jikinta. Da ta gan mu ta fara ihu duk domin mu ji tausayinta. Na ce mu ce mu barta ya zama izina gun mai halinta.
Da Allah 'yan mata, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Jummai Reza.
Jummai Reza.
Jummai Reza. Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, masu iya magana na cewa barewa ba ta yi gudu ba ɗan ta yi rarrafe. Jummai Reza.
Na Ministry of Education zaka kai ni.
Kuɗin ki 300 ne.
A'a, 200 zan baka.
Kamata ya ce 1000 ma zaki bani.
Jummai Reza ko to ko wuka ne za mu haɗu da ita, kuma wallahi sai na yi maganin ta.
₦20,000 ya bani.
Eh, kalli idanuwa na, ɗan iska ne ni zaki rashin kunya?
Ni za ka buɗe ido?
Ke?
Kai, ni za ka buɗe ido ko ka manta Jummai Reza ce?
Jummai Reza.
Sannu na na gaggen sarkin kwalliya.
Ba dama a yi kwalliya sai ka ji ana cewa yana kwalliya, uwa na kwalliya, mai gida yanzu ni ba zan maka kwalliya ka ji daɗi a ranka.
Ba ai kwalliyar da kike ba dan ni kike.
Akwai takardar da zan baki ki kai wa MD, idan ya sa miki hannu kuɗin ki za su fita kuma za ki fara aiki.
Ke ko kika samu wannan kuɗi mai uban yawa haka?
Amma kin san ina neman aiki ko? Wallahi sai ka ban kuɗi na, ba inda zan je sai ka biya ni kuɗi na wallahi.
Duk wayewa ta ni take so ta nuna ta fi ni wayewa kenan. To in kere na yawo zabo na yawo. Wata ran zama.
Sai ki je ki shakata yanda kike so.
Wai kai yaushe zaka canja wannan halin naka?
Ki je ki tattara kayan ki ki bar gidana.
Dama na riga na gaya miki ni tantirin ɗan iska ne.
Jummai Reza.
Har gidansu ta kai ni, ta rufe ni a ɗaki ta tara min jama'a.
Na shiga uku. Kada ya ce mutumin nan ya gane.
Ma'aikatanmu tana son mutum mai ilimi wanda ya san daraja al'umma, ba irin ki babban lagaga.
Faɗuwa ce ta zo ta zama yanzu nan na sauka a wani nafiyar na manta wayana da kayan ankon bikin ƙawata da za a yi kwanan nan. Idan ba dama ka ɗan ara min wayan ka minti 2 ɗan kira shi in Allah ne kaga sai ya dawo min da kayan.
Jummai Reza wanda ya ba da umarnin wannan ƙataccen shirin shine Hafizu Uba. Jummai Reza.
Haba Maryam, magana nake miki kuma sai tafiya kike, ko baki san da ni kike magana ba?
Kai, ba na ce ka rabu da ni ba?
Ban gane ba me yake nufi, kina nufin kin daina sona?
Ina so ka sani in har baka rabu da ni ba, sai na yi ajalinka kamar yadda kai ma kai yunkurin ajalina a baya.
Maryam, ni ke gaya wannan magana?
Na gaya maka.
Kina son ki ce kin daina sona?
Tsohon labari. Ai tunin na daɗe da shafe lamarinka a cikin rayuwata. Don haka kar ka ƙara biyo ni in ina tafiya, in ba haka ba sai na maka abin da baka taɓa tsammani ba.
Maryam!
Ba na ce ka rabu da ni ba?
A je a aiwatar da abin da na faɗa kawai.
Idan har ba za ka iya taimaka min da abin da ke damun zuciyana ba, ka bar ni kawai.
Ni fa da kuka gani nan, soyayya an dai ba ta Allah da ma'aikinsa ba, to ba wata soyayya da zan sake ba wani ɗan adam shawara.
Me yasa ka tsane ni? Me yasa zuciyarka ta tsane ni? Me yasa ka daina so na?
Ita soyayya ana yin ta ne bisa yarjejeniyar zuciyoyi guda biyu.
Ban gane ba me yake nufi, kina nufin kin daina sona?
Soyayyan nan dai guda ɗaya ce tak. Wallahi in mutum ya ce yana son ki, yana son ki.
Ina so ka sani in har baka rabu da ni ba, sai na yi ajalinka kamar yadda kai ma kai yunkurin ajalina a baya.
Ka kiyaye da abin da za ka yi.
Ka yi min kurman zance, ban gane abin da kake nufi ba.
Ke!
Mu za ka gaya soyayya? Mutumin ne da a Indiya shekara ta kusan 40. L low cost, O obligation, V vegetarian emphasize, E ingredient independent.
Zan iya kashe kaina idan har kika yi yunƙurin aikata haka.
Yanzu na tabbatar Faisal maza ba su da imani, ba su da tausayi. Kuma a cikin mazan ma kai tsinanne ne.
Ɗauko min zuciyar shi a bani a nuna sai yadda na ce.
Zan barki da ciwon da yake damun ki a cikin zuciyarki.
To in dai so ne zai zama ajalinki, ka saka wa zuciyata ciwon da ba za ta taɓa warkewa ba.
Dole ka bi ni mu je, ka bani zuciyar shi a hannuna na riƙe shi sai yadda na yi da ita.
Saboda ba na son ka, ban son mai son ka ma.
Da a raba ni da kai gwara a ce in mutu na rasa rayuwata gaba ki ɗaya.
Wallahi idan ban rayu da shi ba mutuwa zan yi.
Ke sanyi ce mai sanyaya zuciyata, ke tamkar gishiri ce wajen sawa rayuwata ɗanɗano mai daɗi, domin kuwa a baya lami nake ci.
Kin san alaƙar da ke tsakanina da shi ya zama tamkar jinin jikina.
Ba zan iya karɓar soyayyar ki yanzu ba.
Ruhin masoya, ruhin masoya.
Ko da a ce shi ne zai zama ajalina.
Dama Hausawa sun ce so gaman jini ne.
Ba na tunanin zuciyata za ta iya rabuwa da ke.
Gashi ka karɓa ka kashe ni da hannunka. In kuma ka ƙi yadda ka kashe ni, zan kashe kaina da kaina.
Duniya babu wanda ya isa ya raba ni da Faisal. Domin zuciyoyinmu gaba ɗaya mun yi alƙawari ba za mu iya rayuwa ba tare da juna ba.
Dakata, ya kake so ka kashe kanka a banza? Ni zan baka matsuguni a cikin zuciyata.